Dan mutuncin Annabi da ba aka rushe ta. Na kama shago har guda biyu, 800,000, 400,000 na kama, sannan na biya kuɗin container dubu.
Duk abin da shugaba zai toyi shi akan ka'ida. Yanzu kaga idan muka duba Kano, mun tashi ana ta rusau. Shi ba laifi ba ne gwamna ya revoking duk wani har masallaci.
Kanawa sun waye.
Duk abin da shugaba zai toyi shi akan ka'ida. Yanzu kaga idan muka duba Kano, mun tashi ana ta rusau. Shi ba laifi ba ne gwamna ya revoking duk wani har masallacin yanzu gwamna zai iya revoking shi. Gwamna zai iya zuwa ce wannan filin na yi revoking, saboda Land Use Act ta yi vesting dukkan wani land ga gwamna, shi yake damar tasarrufi da shi. Wannan shine abin da ke cikin Land Use Act. Amma idan an baka, an ma allocating land, ya zama naka, kila ka je ka yi gini ko ka yi wani abu. To idan gwamnati tana so ta karɓa, Land Use Act, in ka kalli section 28 na Land Use Act da 51 da 48 da sauran section, sun yi bayanin yadda ake karɓa. Na farko dai akwai notice. Dole mutum sai an bashi notice. Notice ɗin nan za a biyo hanyoyi da Land Use Act ta sa a sanar da kai. Kuma ana karɓar guri ne ta hanya biyu kawai: ko dai overriding public interest, ya zanto cewa wani abu da za a yi na buƙatuwar mutane. Yanzu misali a Ƙofar Wambai sai a ce ana neman asibiti, ba wani fili da ya dace daga wannan masallacin sai wancan extension ɗin nasa. Gwamna sai dai zo ya bayar da notice kuma ya ce za a yi asibiti a nan gurin. Bayan notice sai me? Sai compensation, sai a zo a biya ku, ko a biya ku da wani filin ko a biya ku da wani kuɗin. To da wannan ne ake karɓa. Ana karɓa ne ta hanya biyu: ko dai overriding public interest, ko kuma da aka baka land ɗin, condition ɗin da ke ciki ka kasa cika shi. To daga nan sai a karɓe. Gwamna na iya karɓewa, amma ba wai kawai ka karɓe don mai yiwuwa ko don ina jin haushin wanda ya bayar ba, ko don ina jin haushin wanda aka bawa. Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake na daidai shine abu doka, ai abin da doka da dace. Wannan ba wani laifi a ciki, saboda mun shigo cikin dimokratiya lokacin da mutane suke yin abin da ka ga dama. Sai ga gwamna duk fili mai kwari ya ba kansa, ko ya ba 'ya'yansa, ko ya ba matarsa, ko ya ba wanda yake so. To mu ba 'yan Kano ba ne? Duk nan ɗan Kano ne. Duk wanda yake da buƙatar land zai je a bashi. Kai, ba a Kano ba, ko a Lagos kake so ko a Imo, za a baka. Amma sai dukiyar al'umma ta zama kuma wannan, kar ka ɗauka cewa gwamnati ce guda ɗaya ce. A'a, tun 1999 zuwa yau abin da ake yi kenan. Mutum ya ba kansa, ya ba 'ya'yansa, ya ba wa 'yan uwansa, abokansa. Wanda kaga wannan ba daidai ba ne. Duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi. Duk wanda ya hau mulki, abin da zai kenan, ya kalli wanda yake so ya ba shi fili, ya kalli wanda baya so ya hana shi, ya ba wa matarsa, ya ba wa 'ya'yansa, sannan shi ma ya ba kansa. Kuma in sun tashi ba wa kansu, in siyarwa za su yi, filin da zai miliyan 500 sai a sayar da shi miliyan 10. Haka ake duk da kadarorin gwamnati. Wanda kaga wannan ba daidai ba ne. Allah zai tambaye ku duk akan wannan. Tun daga 1999 zuwa yau, duk gurin da aka bayar ba bisa ka'ida ba, wallahi sai Allah ya sake wannan hukunci. Duk gurin da aka karɓe ba bisa ka'ida ba, sai Allah ya sake wannan hukunci. Da haka ya rage wanda yake kan mulki ya yi daidai ya rabu da Allah lafiya, ko ya yi abin da yake so, shi kuma Allah zai kama shi a ranar da ba shi da abin da zai iya biya. Wannan kawai shine ka'ida. Amma ita gwamnati ba wani abu ne na in baka haushi ko ka bani haushi ba, ba wani abu ne ko na wulaƙanta ko ka wulaƙanta ne ba. A'a, abin da ake ayi wa al'umma abin da al'umma ya dace. Waɗansu guraren tabbas an bayar da su akan son zuciya, wasu guraren an yi son zuciya a ciki, an tare hanya, an tare aji, an tare kaza. Wannan ba daidai ba ne. Amma in za a karɓa, a karɓa akan ka'ida, kuma a sani Allah nan, Allah yana nan a madakata. Duk wani hukunci da kai dan kana da power, wannan shugabanni ne na da ko na yanzu, to akwai ranar yawma tublas sara'ir. Abin da kuke ganin talaka ma ba sani ba, akwai ran da Allah zai bayyana. Kuma dan Allah, in ban da rashin fahimta, duk nan gurin ba muna rayuwa ba? Duka muna rayuwa. Wani yanzu a nan gurin in